Bikin Maulidi na wannan shekara a jihar Gombe ya samu halartar fiye da Islamiyoyi 4,000, kamar yadda shugaban ƙungiyar malaman Islamiyoyi na ƙasa reshen jihar Gombe, Malam Muhammadu Nuhu, ya bayyana mana yayin da muke zantawa da shi.
A 4,000 dai kaɗan suka kasa.
A taƙaice dai kusan Islamiyoyi 4,000 sun fito.
Yawwa.
To arama shi
na cikin gari, banda sauran local government wanda ba mu samu report ɗinsu ba, sun sauran local government ɗin tukuna.
To aka makalla, matsayin na shugaban ƙungiyar malamin Islamiyoyi na jihar Gombe, ana yawan samun matsaloli a gudanar da ralin Maulidi. Shin bana wani matakai kuka bi ne? Naga abun yana gudana cikin tsafta.
Wallahi mun ɗauki matakai sosai da gaske, babu wani sassautawa. Wace mun samu babban gudunmawa tukuna. Daga farko za mu ce za mu gode mai girma gwamna. Kuma daga shi kuma duk za mu gode duk wani jami'an tsaro da suke ƙarƙashinsa. A matsayinsa na jagoran jami'in tsaro na jihar Gombe. Hulɗa da kowane irin al'umma. Mun nemi gudunmawa daga kowane gefe, kowane ɓangare na al'umma, na duk wani mai ɗamara, ɗan agajin Islama ne, ɗan agajin gargajiya, duk dai mun ba mu haɗin kai, sun ba mu gudunmawa. Don wa'annan dalilin ya sa muka samu wannan nasarar da kake gani.
To akar makalla, akwai ƙungiyoyin agaji da suke ba da gudunmawa. Shin wani godiya zaka musu?
A su ne ma babban godiya, kaga yanzu da su muke tafiya. Kuma shine shaidar babban gudunmawa da muke ba su, illa dai ba abin da za mu ta musu sai dai addu'o'i da za mu ta musu akan harkar da suka gudanarwa na taimako su ma Allah taimake su a cikin lamuransu.
Shi ma a jawabinsa, sakataren ƙungiyar malaman Islamiyoyi, Malam Jafar Adamu da Manda, bayyana mana cewa:
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi wannan rali na banan nan ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, domin gaskiya an samu ƙoƙari sosai na fitowa, sai dai matsala ɗaya ne da muka samu, rashin fitowa da wuri. Kuma mun ta faɗakarwa a fitowa da wuri, shine kaɗai da ba mu samu fitowa da wuri, amma gaskiya an fito wanda ya kamata kuma cikin kyakkyawar kamala ba tare da samun wani yamutsi ko wata matsala ba. Wannan shine gaskiya babban nasara a gare mu.
Akar makalla, idan aka bayyana wannan rali da na shekaru da dama, ya za ka bayyana shi?
Gaskiya za a ce wannan an samu ci gaba, rali na ci gaba a wannan karo, domin gaskiya inda aka samu fitowan jama'a din da kuma masu bege, ana ta bege, ana zikiri, ana hailala, ana duk abin da ya kamata. Wuri ko ina ya ɗau harama, ciki da bayan garin Gombe, ko ina ana cikin walwala da kuma jin daɗi.
Akar makalla, a matsayinka na sakataren wannan ƙungiya, shin ya kuka samu tallafi na gudanar da ralin wannan shekara?
Lalle alhamdulillahi, gaskiya kamar yadda dai muka saba kowace shekara ita ce mu daga kanmu tukun muka ta tatsan kanmu mu ga yadda za a yi a gudanar da wannan a zagaye lafiya.
Malam Usman Aliyu Madaki, malami a Tarbiyyatul Atfalil Islam da ke unguwar Bajoga a Gombe, ya mana bayani dangane da makasudin Maulidi.
Abin da ake nufi da Maulidi shine wato murnan aihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zagayowar ranar aihuwansa, ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal.
To har ta yaya kamata mutane su gudanar da bikin Maulidi?
Shi bikin Maulidi, duk wanda Allah ya nuna masa ya bashi iko, wannan rana ana so a ɗinka kaya mai kyau, sannan a fito a nuna wa duniya shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai shi mabiya a duniya, saboda bayyanarsa shine ya haska dukkan wani haske, shine ya haska dukkan wani haske. Saboda haka ne al'ummar musulmi suke fitowa sama da shekara 1000 in wannan ranar ta juyo za a yi wannan murna ɗin. Saboda haka a ɗinka kaya mai kyau, a ciyar, a shayar, a yi kyauta, a sada zumunci, wannan shine Maulidi.
Ɗaliban wasu makarantu da muka zanta da su a yayin jerin gwanon sun bayyana mana cewa:
Muhammad Bashir Adamu.
Daga wani Islamiyya?
Madrasatul Ababu Rasulullahi da Naja, Gombe State. Jin daɗin na sa sabon kaya saboda Maulidin Annabi.
Aliyu Balagirangi daga Gombe a Najeriya,